أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addini a cikin koyarwa ta iyalan gidan manzon Allah, annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. To, a wannan shiri insha Allahu abinda za mu yi magana a kansa shine munasaba mai girma wacce take fuskanto mu, wacce ɗaya daga cikin sha'airullahi ce, shine al'amari na manasikul hajj, wato abin da ya shafi maganar aikin hajji. To, duk da cewa ba wannan ne karan farko ba wanda muka taɓa yin magana akan abin da ya shafi shi wannan aikin hajji, wanda shi wannan aikin hajji sananne ne a cikin al'ummar musulmi. Duk da yake cewa sananne ne kuma ibada ce, abin takaici za mu ga wani zamani muka shigo wanda wasu sun ɗauki shi aikin hajji ɗin ko umara sun ɗauke shi ne ya zama kamar wani aikin buɗe ido ko aikin shaƙatawa, maimakon ayyuka ɗin da suke gaban mutum, wanda idan ya tafi wannan guri mai albarka, gurin amsa addu'o'i, gurin biyan buƙatu, gurin kusantar Allah, gurin samun yardar Allah, to kuma sai ka ga mutane sun je suna wasu abubuwa wanda mutum zai zama misdaki na hadisin da yake cewa wai ma akthar alhajiji bal ma akthar dajij, wato maimakon cewa kai masha Allah ga mahajjata da yawa, a'a, ai yawan ba wai mahajjata ba ne, kawai masu hayaniya ne. To kaga idan mutum ya zama yana daga cikin masadi kuɗin masu hayaniya ba masu aikin hajji ba, to kaga wannan an samu matsala. Kuma akwai wani abu da muke so mu ishara a kansa, shine wani da yawa shirye-shirye daban-daban mukan yi nuni akan irin waɗannan maganganu, cewa wasu in suka tashi magana sai ga sun yi ƙoƙarin sanya karan tsana akan ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wanda sai su nuna cewa ma kamar ko ba a ganin girman wato abin da ya shafi Ka'aba, ko wani ko ba ma a zuwa aikin hajji, ko ma a ce ai 'yan shi'a ma sun yi wai Ka'abarsu. Kamar yadda na ga kwanakin baya ko 'yan shekarun baya kaɗan, wasu suna zagin shi'a suna cewa ai shi'a sun yi Ka'aba, har Ka'aba suka yi a gurinsu, wai za ma su ƙwace Ka'aba. A to alhamdulillah dai mutane sai suka dawo suke ba wa kansu amsa cewa wannan fa Ka'abar da muke gani a cewa an yi ku duk ko da mu ɗinnan da garuruwanmu da ƙasashenmu da ƙasashen duniya daban-daban sukan yi semina ga mahajjata, wanda za a yi mutum mutumi a gina sura ta Ka'aba domin a sauƙaƙe wa waɗanda ba su taɓa zuwa aikin hajji ba, maimakon su je su yi kuskura-kurai masu yawa, sai a kwatanta musu yadda za su yi wannan aiki na hajji, sai a yi musu mutum mutumi na Ka'aba a gina, sai a kwatanta musu yadda abin yake, yadda suna zuwa sai ga sun yi abin aikin hajjin cikin sauƙi. Kuma duk wanda ya je zai ga cewa mutane daban-daban waɗanda ba su halarci irin waɗannan semina ba, ba su halarci irin waɗannan bita da ake yi ba, sai ga sun zo suna ta duro-duro. Mutum ma ya shiga cikin harami bai ma san me zai ba, tun da ya tashi shi dai ya hau jirgi ya tafi, amma bai san abin da zai ba, kawai zai je ya gama abinsa, ya aikin hajjinsa ya yi, bai ma san hajjin ba, ballantana ya zamanto ya san me ya je. Kawai shi dai ya ji ana zuwa guri, ya hau jirgi ya je ya dawo. To irin waɗannan abubuwa shi akan samar da yanayi da za a koyar da mutane. Amma duk da haka wasu sai kaga sun ɗauka cewa sun ɗaukan ma kansu sai sun yi wa makaranta ta Ahlul Baiti sharri, sai sun wato ƙirƙiri abin da za su yi sharri su ce ai shi'a suna kaza, shi'a suna kaza.
Wanda kuma sun riga sun san ƙarya suke yi, kuma sun san cewa suna ƙirƙiran magana ne suna faɗa ko don ƙoƙarin ganin sun halatta wa kansu su ɓata wannan makaranta, ko kuma don ganin cewa suna ganin ya halatta gare su su yi wa mabiya makarantar Ahlul Baiti sharri. Wato wasu suna ganin cewa ma su a matsayinka na masoyin Annabi da Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, a matsayinka na masoyin Imamu Ali, a matsayinka na muridi na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, to su sun halatta wa kansu za su iya maka sharrin da duk za su yi maka, za su iya cune ma su ce wancan ɗan ta'adda ne, ba dan komai ba abin da kai musu, kawai sai dan soyayyarka da Annabi da iyalan gidansa. To Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin waɗannan mutane, Allah kuma ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta da al'umman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya nuna musu haske na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Magana akan aikin hajji bisa al'ada akan yi magana akan ta'arifi na shi dukkan wani al'amari, duk wani mawdu'i da za a yi magana da shi, akwai abin da ya wajaba a samu wanda ake ce masa ma'arifatul mawdu', wato sanin mawdu'i. Idan ba a san menene za a yi magana a kansa ba, to kaga kenan zai zama na ana ta magana amma mutane ba su san ma akan me ake magana ba. Saboda haka shine ake zuwa akan babi na ta'arifi, wato ana magana cewa wannan abu ne mawdu' tasawwuri, wato za a zo a yi bayani akan waɗannan abubuwa da suke da ainihin tarifi da kuma mas'aloli da menene yadda hukunce-hukuncen wannan al'amari suke. Abu na farko shine ana magana aka ce ai alhajju, aka ce majmu'atu manasik khassa, wato wani tarin ayyuka ne. Manasik kuna bi ma'ana ibadat, wasu tarin ibadu ne keɓantattun ibadu. Wannan shine abin da Sayyid Ali Khamenei hafizahullahu ya ta'arifin hajj, shine cewa alhajju shar'an majmu'atu manasik khassa, wato tarin wasu ibadu ne keɓantattu. To kaga tarin ibadu keɓantattu kamar ya me ake nufi da tarin ibadu keɓantattu? Su ne a cikin bayanin zamu ji. Ai abin da ake nufi da tarin ibadu keɓantattu shine in ka fara tun daga niyya ibada ce, in ka fara tun daga ihrami ibada ne ihrami, in ka fara daga tsawafi na umara wato ka gani ibada ce, sallar tsawafi ibada ce, wannan abin da ya shafi sa'ai tsakanin Safa da Marwa ibada ce, abin da ya shafi takasir ko hal saisaye ko aski ibada ce, abin da ya shafi ihrami na hajji da kuma tsayuwa Arafa da tsayuwar Muzdalifa da abin da ya shafi ayyukan ranar Idi, abin da ya shafi jifa da yanka da sauran kwanakin da ake yin jifa da ɗawafi da za a zo, dukkan waɗannan ayyuka su ake ce musu manasik, ibadu. Kowane ɗaya daga cikinsu ya zama ibada ne. Saboda haka duk wanda ka ɗauka to shine anan yake cewa ai wani tarin wasu ibadu ne da ake keɓantattu. Waɗannan ibadu da ake yi in wato keɓantattu su ne ake ce musu ai manasikul hajji, ibadu na hajji ko kuma ayyuka na hajji. Na'am. To saboda haka a wannan za mu ga a makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalatu wassalam aikin hajji yana da matuƙar muhimmanci. Ibada ce wacce take da girma, wacce rukuni ce daga cikin rukunan da aka gina musulunci. Aikin hajji yana daga cikin rukunai ginshiƙai waɗanda aka gina musulunci a kansu. Al-Imamu al-Baqir alaihi salatu wassalam yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar. Abu na farko shine ala salati, ginshiki na farko shine sallah. Wazzakati, ginshiki na biyu shine zakka. Wasaumi, ginshiki na uku shine azumi. Wal hajji, ginshiki na huɗu shine haji. Wal wilaya ko wal walaya, da kuma wilaya ta Ahlul Bait alaihim salatu wassalam. Anan ne nake so ne wata ishara akan wannan. Wasu suna ƙoƙarin su ce mana ai Idan haka ne cewa ai an faɗi wilaya ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam cewa tana daga cikin ginshiƙan da aka gina musulunci a kai. To a nan akwai babi na aƙida, akwai babi na ahkam na hukunce-hukunce. In aka zo a babi na aƙida, idan aka zo a babi na aƙida, kun ga sai kalmar shahada, imani da Allah, imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya tabbata, sannan kuma ake zuwa akan abin da ya shafi maganar sauran kuma ayyuka na ibada. Idan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bata samu ba, to kuma ba zancen a zo a ce za a yi wani ibada. Ko daga babi na sharaɗin ingancin ibada, ma'ana ibada ba za ta zama ta inganta ba sai mutum ya riga ya yi imani la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. To bayan ya yi wannan imani din, ya yarda da Allah, ya yarda da manzo sallallahu alaihi wa sallama, to kuma wannan ya zama musulmi wanda ya yarda da wannan. To da ka zama musulmi ɗin nan, yaya za a yi ka wanzu a cikin musuluncinka? Sai ka karɓi wannan sallah, sai ka karɓi azumi, sai ka karɓi zakka, sai ka karɓi hajji, sai ka karɓi wilaya ta iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan yana daga cikin rukunai. Saboda haka mu a wajenmu a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ba zai yiwu ka yi addinin nan na musulunci ba ba tare da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ba. Kamar yadda ba zai yiwu ka yi musuluncin nan ba tare da sallah ba, kamar yadda ba zai yiwu ka yi musuluncin nan ba tare da azumi ba, kamar yadda ba zai yiwu ka yi musuluncin nan ba tare da zakka ba, kuma kamar yadda ba zai yiwu ka yi musuluncin nan ba tare da hajji ba, hakan nan ba zai yiwu ka yi musulunci ba ka ce kai a cikin musuluncin ka babu Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Bal ma wilaya ta Imam Ali alaihi salatu wassalam, wilaya ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, idan muka koma babi na aƙida, to wannan wilaya tana daga cikin abubuwan da rukunai na imani, kuma bayan kasancewarta rukunai na musulunci. Ma'ana baya cewa la ilaha illallah, wato at-tauhidu, bayan abin da ya shafi Muhammadu Rasulullah, abin da ya shafi annubuwa, to akwai abin da ya shafi imani da ranar sakamako, cewa wannan rayuwa ta duniya mai karewa ce, kowa zai mutu. Idan kowa ya mutu, akwai wata rana da za a dawo da mutane su tashi babu uwa babu uba, su tashi yawma yafirrul mar'u min akhihi, mutum zai guje wa ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, zai guje wa babarsa, zai guje wa babansa, wa sahibatihi wa banihi, zai guje wa matarsa, zai guje wa 'ya'yansa. Kowa ta kansa yake yi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kowane mutum a wannan rana akwai abin da ya dame shi, ta kansa yake yi. To wannan rana da za a tashi gaban Allah a hisabi, wa yawmul ma'ad kenan ake ce mata ma'ad, makoma. Wato ma'ad ɗin nan, in an yi hisabi, ko dai mutum ya tafi wuta ko dai ya tafi aljanna. Allah ka tsare mu da shiga wuta, ka sa muna daga cikin yan aljanna, ka tashe mu a tutar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam da iyalan gidansa. To haka ta babin aƙida kenan, wannan imamanci yana daga cikin usul na wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wasalam. Hakanan idan ka zo cikin kuma wato furu'u ma, aikinka da aƙidarka da kuma ayyukanka dole sai ya zama na akwai Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Sannan aikin hajji ɗin nan, kamar yadda hadisi ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam, yake cewa alhajju wal mu'tamiru wafdullah, ai mahajjati da mai yin umara to ainihin tawagar Allah ne, baƙin Allah ne. In sa'aluhu a'tahum, idan su suka fara suka roƙi Allah cewa ya Allah ka yi mana kaza, Allah ce a'tahum, Allah zai ba su. Wa in da'awhu, idan kuma suka roƙe shi Suka yi addu'a, ajabahum, Allah zai amsa musu. Wa in shafa'u shafa'ahum, idan suka nemi ceto na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa, to Allah ta'ala zai ba wa annabi wannan ceton, zai ba wa Ahlul Bait wannan ceton. Idan kuma wa in saka to kai mutum idan ya tafi aikin hajji ko umara, ko da zuwa ya yi shiru bai ce Allah ka bani kaza ba, bai yi addu'a Allah ya masa kaza ba, bai yi addu'a Allah ya biya masa buƙata ba, Allah subhanahu wa ta'ala aka ce wa in sakatu ibtada'ahum, idan suka yi shiru shi Allah zai fara yi musu biyan, zai fara da biya musu buƙata. Ma'ana ko da ba su roƙi Allah ba, shi Allah da kansa ba su roƙa ɗin ba, zai ya san bukatunsu zai biya musu. So da idan mutum ya tafi aikin hajji ko bai buɗi baki ya yi addu'a ba, in mutum ya tafi umara ko bai buɗi baki ya yi addu'a ba, to Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa zai fara biya ma buƙata kafin ka roƙe shi ɗin. Sannan wannan hadisi na ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ta hanyar Imamu Sadiq alaihi salatu wasalam yake cewa wa yu'awwaduna bid-dirhami alfu alfu dirhamin, za zamanto cewa duk dinaran da suka kashe, duk dirhamin da suka kashe, Allah zai canza musu da dubu dubu na wannan dirhamin da suka kashe, zai canza musu sai ya ba su dubban dinare. Ma'ana da abin da suka kashe na tafiya aikin hajjin nan, Allah subhanahu wa ta'ala zai canza musu da mafi alkhairinsa. Mafi alkhairinsa, mafi yawansa tana iya yiwa ya zama cewa a'a, ai kuɗin dukiyar ce Allah ta'ala ya ƙara bunƙasa musu ita, dukiyar ce Allah ya ƙara yawaita musu ita. Tana iya yiwa kuma ai wata albarka ce Allah ya yi wa mutum ko a kansa ko a kan iyalinsa ko a kan wani al'amari nasa. Kai tana iya yiwa wani sharri, wani tsautsayi, wani abin ƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mutum, domin ƙofofi na Allah da yake jibintar lamarin bawansa suna da yawa, ba su keɓanta a abu guda ɗaya ba. Wannan hadisi a cikin Usul Kafi juz'i na 4 shafi na 255, hadisi mai lamba ta 14. Sannan kuma barin aikin hajji, a kodayaushe wata shubaha takan shiga cikin wasu mutanen, sai su zo su ce to su yanzu ai aikin hajji muƙaddari ne, idan aka yi kiranka za ka je, idan ba a yi kiranka ba ba za ka je ba. Sai suka ɗauka kamar aikin hajjin kana zaune ne shikenan, ko kana da kuɗi ko ba ka da kuɗi sai ka ji kawai ka tafi aikin hajji. Na'am, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Cikin ikon Allah idan ya ga dama kana zaune sai a ƙwanƙwasa ƙofa ko a yi kiranka a ce maka an biya ma aikin hajji zo ka tafi. Ko kana zaune baka nema ba kai komai ba, wani tudu wani gangare, wani sanadi ya sa baka yi sa'ayi ba, baka yi wahalar ka shirya ka tafi hajji ba, sai ka ga an zo an kai ka aikin hajji na. Amma abin da shari'a ta ce shine duk wanda Allah ta'ala ya horewa, ya ba shi iko, ya ba shi wadata, ya ba shi arzikin da zai yi wannan aikin hajjin, to wajibi ne a kansa ya yi sa'ayi. Ba zai zauna ya ce to shi kenan yanzu inda Allah ya ga dama da na je na yi aikin hajjin nan ba. Misali idan muna cewa an wajabta wa mutum sallah, da aka wajabta wa mutum sallah, idan aka yi kiran sallah ta azahar ko ta la'asar ko magariba ko isha ko asuba, mutum ba zai zauna ya miƙe kafa bai ce to ita ma sallan nan ƙaddara ce, in Allah ya so ne sallah ɗin nan sai na ji na tashi ne sallah, in Allah bai so ne sallah ba sai na ji ban tashi ba. Ai kun ga ba haka yake ba. A yayin da aka yi kiran sallan nan mutum zai tashi sai ya je ya yi alwala, in ba ruwa ya nemi ruwa, ya yi alwala, ya taka ya tafi gurin da zai sallah, cikin masallaci ne a'a ko wani guri ne daban ba cikin masallaci ba, a haka zai yi ita wannan sallah ɗin. Saboda haka amma idan da zai zauna hakan nan ya ce to shi in Allah ya kaddara ya sallah, in bai kaddara ba zai sallah ba, da ba zai sallah ba kenan. Domin ita Allah yana da ikon ya sarrafa hannunka sai ka ji ƙafarka ta tashi ta taka, ta hagu ta taka, Ta dama ta taka, kai kawai sai dai ka ji kana tafiya ƙafafuwanka suna taka, kuma ba kai ka ga damar tafiyar ba. Da sai ka ji kawai gabanka sun kama yin alwala, ba kai ka ga damar yin alwala ba. Da sai ka ji ka kawai kana ruku'u kana sujjada, amma ba kai ka ga damar yi ba. Amma Allah bai tsara rayuwar a yi ta a haka ba. Allah ya tsara rayuwar nan komai nata yana da dalili, yana da sababi. Idan kana son kai alwalan nan, to ba za ka je ka alwalau ka yi alwala ba. In za ka yi sallah, ba za ka je ka sallatau ka yi sallah ba. In yunwa kake ji, ba za ka je ka ƙosau ka ƙoshi ba. Idan bacci kai, duk wasu abubuwa da kake gani na'am, abubuwa na rayuwa, za ka ga cewa waɗanda aka tsara ga sababinsu da ake bi, to sai ka bi wannan dalilin da hanyar su sannan za ka kai gare su. To haka shi ma aikin hajji, saboda ana ɗaga min hannu cewa za mu ɗan tafi takaitaccen hutu, to za mu ɗan dakata ana, in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, a jira mu. To jama'a, barkanmu da dawowa daga wato wannan takaitaccen hutu da muka je. Kafin mu tafi hutun nan, muna magana akan cewa aikin hajji ɗin nan aiki ne wanda ba wai kamar yadda wasu suke faɗa ba, kawai suna ganin cewa komai kuɗin da kake da shi, komai dukiyar da ka mallaka, duk abin da kake da shi, duk ikon da kake da shi, ba zai yiwu ka je ba. Kamar wani abu ne wanda kawai sai dai ka ji ka kaje. Abinda muke faɗa cewa Allah ta'ala wannan duniya da ya halicce ta, ya yi ta ne da wasu tsare-tsare. Akwai sababi, akwai dalili. Komai kake gani, to akwai abin da sai ka yi zai kai ka ga wannan abin. Idan kana son ka ci abinci, to in ana so yanzu a dafa a yi tuwon shinkafa, kaga inda kwata-kwata ba a shuka shinkafa ba, da kwata-kwata ba a je an nemo shinkafan nan, an ɗora sanwa, an kunna wuta ko an dafa, sannan a zo a ci. In ba ya haka ba, ba za ta ciwu ba. Ko kuma a je inda an riga an gama waɗannan wahalhalun, a je a nemo ta a siyo, ko a karɓo kyauta, ko a karɓo sadaka. Almuhim sai an je an nemo ta za a zo a ci. To haka shi ma aikin hajji yake. Sai ka zo ka je ka shirya. In Allah ya hore maka dukiyan nan kuma kana da lafiya, duk sharuɗanka, wato istida'a ta samu, iko ya samu, to kawai ya rage naka ne. Kamar yadda ya wajaba ka tashi ka je ka nemi kai alwala da kanka, in kana so kai wanka ka je ka nemo ruwa ka yi wanka da kanka, to haka shi ma sai ka tashi ka je duk abin da ya kamata ka yi ka yi, sannan aikin hajjin nan ya yiwu. Walla in mutum ya zamansa, to ba buƙatar ya ce zai ai Allah bai kaddara masa ya je aikin hajji ba. Kaddarawa ita ce a baka ikon, a baka dama ka tashi ɗin nan ka je ka yi waɗannan ayyuka ɗin, sai ka nemi taimakon Allah. To shine a nan za mu ga cewa akwai hadisai da suka yi magana daga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam da iyalansa, wanda suka tabbatar mana da cewa na farko aikin hajji nan, inda Allah yake cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, cewa Allah ta'ala ya wajabta aikin hajji, wato amma ga wanda ya sami tafarki zuwa aikin hajji ɗin nan. Kuma duk wanda ya kafirce, hakika Allah mawadaci ne ga dukkan talikai, a baran dukkan talikai. Allah ba shi da buƙatar kowa. Da aka ce ka je ka yi aikin hajji, to zuwa aikin hajjin nan ba zai ƙari Allah da komai ba, rashin zuwanka ba zai rage Allah da komai ba. Amma an ce ka je aikin hajjin nan ne, an wajabta maka aikin hajjin nan. Wato samun dama shine matuƙar ka sami ikon aikin hajjin nan, to kuma shi kenan babu wani abu da zai hana ka tafi aikin hajjin nan, sai dai idan kai ne kaki ko kuma a wani uzuri ne karɓaɓɓe daga gurin Ubangiji ya kuma same ka, wannan shine sai a maka uzuri. Shi yasa za mu ga hadisi daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa man mata walam ya hujja hijjatal islam, duk wanda ya mutu kuma bai yi aikin hajji na musulunci ba, walam yamna'ahu min dhalika hajatun tajhafu bihi, ba wata buƙata da za ta hana shi Ta cinye kuɗin, ta cinye ikon, ba ita ce ta hana shi yin aikin hajjin nan ba. Aw maradun la yatiqu fihi, ko kuma ba wata rashin lafiya ce wacce da ita rashin lafiyar nan ba zai iya aikin hajji ba, babu wa irin wannan rashin lafiyar da za ta hana shi aikin hajji kuma sai ya ƙi yin aikin hajji. Ko aw maradun la yatiqu fihi alhajj, ko wata rashin lafiya wacce saboda ita ba zai iya aikin hajji ba. Aw sultanun yamna'uhu, kuma ba wani mai iko ne ya hana shi ba. Misali a ce ai in ya tafi aikin hajjin nan inda zai je can din za a iya kashe shi, ko za a iya kama shi a ɗaure shi, ko za a iya cutar da shi, ko wani abu dai zai iya same shi, zai iya samunsa wanda zai hana shi sakamakon wasu hukumomi da suka hana shi, ko kuma wasu ƙaidoji, wasu sharuɗa aka sa. Misali wasu ƙasashen za mu ga saboda yawan masu zuwa aikin hajji ɗin, to akan sa ma abin wato ya zai zama abin yana zama layi ne. Mutum saboda yawan masu wato registration, masu rubuta suna cewa za su tafi aikin hajji ɗin, mutum zai ga cewa sai ya shekara da shekaru layi bai zo kansa ba. Wasu wannan har ya mutu ma ƙarshen ta layi bai zo kansa ba. To in ba irin wannan ba, to kaga hakan nan yana da iko ya tafi aikin hajjin bai je ba. To wannan in ya mutu, mai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan ba ɗaya daga waɗancan abubuwan, ba wani rashi ne ya hana ka ba, ba wata rashin lafiya ce ta hana ka ba, ba wani mai mulki ne ya hana ka ba, hakan nan kana da iko, babu ɗaya cikin waɗannan abubuwan da ya hana ka, kuma kana da ikon ka tafi aikin hajji ka ƙi zuwa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Imamu Sadiq yake cewa to fal yamut yahudiyan aw nasraniyan, mutum ya mutu ba yahude ko ba nasari, ma'ana zai mutu ba musulmi ba. Allah ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, wanda ya kafirce ya ƙi yin wancan aikin hajji din, to shikenan Allah ya wadata daga dukkan talikai. Wannan dangane da abin da ya shafi wani ɓangare na cikin wato ainihin wato wajabcin yin aikin hajji da kuma haramcin ƙin yin aikin hajji. Idan mutum ya ƙi yin aikin hajji, to ya aikata kabira, wato babban zunubi. Allah ta'ala ya hore maka yadda za ka yi aikin hajji kuma ka ƙi yin aikin hajji, to wannan ƙin yin aikin hajji da kai, to ka aikata kabira. Kabira shine manya-manyan zunubai, waɗanda a wani ta'arifin da ake wa kaba'iru, manya-manyan zunubai shine Allah ya yi alkawarin narko ga wanda ya zakke wa waɗannan manya-manyan zunubai. Wato kenan wanda yake yin aikin hajji to ya aikata mummunan laifi, zunubi, wanda Allah subhanahu wata'ala zai azabtar da shi. Allah ya tsare mu. Wannan ta janibin abin da ya shafi wani abu daga cikin falala ta aikin hajji. Abu na gaba kuma da za mu kalla shine aikin hajjin nan ya kasu zuwa kaso, wato akwai wato abin da muke ce masa a mantiq ake ce masa wajhul kisma. Idan ka zo za ka kasa wani abu gida kaza, to dole ka kalli menene asasu, a bisa wani asasi za ka raba wannan abu. Wani lokacin mukan ba da misali kamar lokacin da muke ganin za mu ga akwai wasu ƙasashe kamar ƙasar Iraki. Aka tashi lissafi sai a ce to mutanen ƙasar Iraki sun kasu zuwa Sunna da Shi'a da Kurdawa. To kaga wannan a bisa wani asasi aka kasa waɗannan mutane na ƙasa a cewa sun kasu zuwa Sunna da Shi'a da Kurdawa? Kaga akwai lauje cikin naɗi a nan. Ba ƙisma ce mantaƙiya ba, ba a kasa abin bisa ma'auni na adalci da hankali ba. Domin idan ka kalli Kurdawa za ka samu cewa akwai Sunna a cikinsu kuma akwai Shi'a. Saboda haka da dole ne a bisa in za ka kasa 'yan ƙasan nan sai ka ce to za mu kasa su ne a bisa asasin ƙabilanci. Sai ka ce akwai Larabawa, akwai Kurdawa, akwai Turkawa misali a ƙasar. In kuma akan asasi ne na addini za ka kasa, sai ka ce to akwai Musulmai, Akwai waɗanda ba musulmai ba, Kiristoci ne, Yahudawa ne da sauransu. In kuma akan asasin mazhaba za ka kasa su, sai ka ce misali a mazhabobi na musulmi a Iraki misali sun kasu zuwa Sunna da Shi'a, ko kuma mazhabobi sun kasu zuwa Malikiya da ainihin Hambaliya da Hanafiya da kuma misali Ja'afariya misali, idan akan mazhabobi. Amma ka zo ka ce da mutum zai kalli mutanen Najeriya ce mutanen Najeriya sun kasu zuwa musulmi da Kirista da Yarabawa, kaga nan za a ce a cikin Yarabawa ai akwai musulmai, sannan a cikin Yarabawa akwai Kiristoci. Saboda haka ka kasa mutanen Najeriya cewa musulmi da Kirista da Yarabawa bai yi ba, sai dai ko ka kasa su a bisa asasi na wato ainihin kabila, sai ka ce akwai Yarabawa, akwai Ibo, akwai Hausawa, akwai wasu kabilun daban. In kuma a bisa addini ne ka ce musulmai da Kirista, in bisa mazhabobi ne ma sai ka ce to sun kasu zuwa musulmai da waɗanda ba musulmai ba, musulmai kuma sun kasu zuwa Malikawa da waɗanda ma ba mazhaba suke ba, da waɗanda suka ce su Hambala ne, da waɗanda suka ce su ba su da mazhaba, su salafanci misali, ko wani abu makamancin haka. Amma ka kalli wani abu kawai ba a dole akwai asasul qisma din, wajo jihatul qisma, akan me za ka kasa. To a nan dogon bayanin nan da muka yi don a gane cewa a aikin hajji wani lokacin akan kalli tushen rabawa sai a ce ta fuskar wujubu, alwujubu wa adamul wujub. Mun kasa aikin hajji ne ta cewa ta ɓangaren shin ya wajaba ko bai wajaba. To in haka ne sai a ce aikin hajji ya kasu zuwa kaso biyu: akwai aikin hajji na wajibi, akwai kuma aikin hajji na mustahabbi. Wannan fuska ɗaya kenan. Idan kuma ka kalli ta janibi ta cewa idan aka kalli aikin hajji ya kasu amma ta fuskar wanda yake mazaunin Makka da kuma wanda ba mazaunin Makka ba, to sai a ce to a nan aikin hajji shi ma ya kasu zuwa kaso kaza, saboda an kai la'akari da waɗanda suke mazauna Makka ne ga irin nau'in hajjin da ya wajaba a kansu, waɗanda suke kuma ba mazauna Makka ba su ma akwai irin nau'in hajjin da ya wajaba a kansu. Kaga wannan shine ake ce ma dole ne a samu akwai jiha, akwai fuska, akwai wani abu da in za ka raba abu kisma mantaƙiya, rabo wanda yake yayi na hankali, to shine za ka raba abin a bisa wannan asasi. To a wannan a asasi na farko ta ɓangaren wajabci ko rashin wajabci, aikin hajji yana iya zama wajibi. Mutum a shekarar a rayuwarsa baki ɗaya kaf aikin hajji yana iya zama wajibi a kansa sau ɗaya tal. Ma'ana idan har Allah ya hore maka yadda za ka yi aikin hajji, to idan ka yi ƙwaya ɗaya tal, wannan ƙwaya ɗayan da ka yi ya cika sharuɗansa, shine aikin hajjin da ya zama wajibi a kanka. Kuma bayan haka ba wanda yake yanda zai neme ka da cewa to yanzu wajibi ka yi aikin hajji. Duk aikin hajjin da za ka yi bayan wannan aikin hajji na farko wanda ake ce masa hajjatul islam ko hajjatul islam, aikin hajji na musulunci, to duk wani aikin hajji kuma sai dai ka yi shi ne saboda mustahabbi. Wato ya aikin hajji yake zama na mustahabbi? Aikin hajji yake yana zama na mustahabbi. Na ɗaya shine idan mutum ya riga ya yi ƙwaya ɗayan nan wanda aka wajabta masa shi a musulunci, to yanzu duk wanda zai daga baya ya zama na mustahabbi. Sannan kuma aikin hajji yana iya zama na wajibi idan mutum ya zama ya sami iko amma bai taɓa yi ba, ko kuma ya yi bakance, ko kuma ya yi rantsuwa, ko kuma ya yi alkawari cewa zai yi wani aikin hajji bayan wannan hajjin nasa na musulunci. To wannan aikin hajjin sai ya zama wajibi a kansa baya ga cewa ya yi aikin hajji na musulunci. Idan muka tafi sai muga cewa bacin baya ga haka akwai abin da ake ce masa alhajjun niyabi. Wani aikin hajji ya wajaba a kansa. Kamar ya aikin hajji ya wajaba a kansa? Mutumin da ya sami ikon yin aikin hajji, babu wani abu da zai hana shi, hanya lafiya, yana da istita'a maliya, iko na dukiya, yana da istida'a iko na hanya, yana da iko na lafiya, ba wata matsala, sai ya ƙi tafiya aikin hajji. To a nan sai a ce istaqarra alaihi alhajju, aikin hajji yanzu ya zauna a kansa, ya wajaba wannan aikin hajjin ya yi shi. In kuma ya mutu bai wannan aikin hajjin ba, to wajibi ne a fitar da kuɗin wannan aikin hajjin daga dukiyarsa, sai an yi masa. To saboda haka yanzu wanda zai masa wannan aikin hajjin sai ake ce masa na'ib. To yanzu wanda ya karɓi niyaban nan, ya karɓi wakilcin zai wa wancan aikin hajji, to yanzu in dai ya karɓi wato wannan aƙadu ɗin an ƙulla da shi, ya hau inda abin ya zama lazim, to a nan ya zama masa wajibi bin niyaba, wajibi ne ya aikata wannan aikin hajji. Kun ga kaso kenan na farko na aikin hajji. Akwai kuma kaso na biyu, shi kuma fuskar wannan kason kamar yadda muka faɗa shine ta cewa ma'aunin rabon shine waye mazaunin Makka, waye kuma ba mazaunin Makka ba. Yanzu a fuska ta aikin hajji, a aikin hajji aka ce mazaunin Makka shine wanda gidansa, aka ce hajji, aka ce mazaunin Makka man kana watanuhu yani duna 48 mailan, duk wanda gidansa ya zamanto daga cikin Makka bai kai mil 48 ba, bai kai mil 48 ba, ai ma yuqaribu 90 kilomitiran. Aka ce daga cikin Makka gidanka in dai bai kai kilomita 90 ba daga cikin Makka, ma'ana cikin gidanka yana cikin Makka kenan, tunda tsakaninka da Makka bai kai kilomita 90 ba. Aka ce mutumin Makka shine wanda yake a irin wannan masafa ɗin, wannan nisa ɗin. Ma'ana duk wanda gidansa yake cikin Makka ko kuma ya ɗan fita daga cikin Makka amma bai kai nisan kilomita 90 daga cikin Makka ba, aka ce to yanzu shi wannan shine mazaunin Makka, amma a hukunci na aikin hajji. Ta kamar yaya shine aka ce to shikenan yanzu mazaunin Makka da wanda ba mazaunin Makka ba suna da hukunce-hukunce mabambanta. A fiƙihu na makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam shine wanda yake mazaunin Makka aikin hajjin da zai shine ɗayan biyu, ko dai ya yi hajjul ifradi ko ya yi hajjul kirani. Amma wanda yake kuma daga cikin makaɗin nan sai an wuce kilomita 90 sannan za a je gidansa. Daga nan idan muka ɗauki ga Maka, duk wanda tsakaninsa da Maka akwai kilomita 90 zuwa sama, wannan yake nuna duk mutanen duniya, duk mutanen duniya daga ko'ina, gabas, yamma, kudu da arewa, in dai tsakaninka da Maka akwai kilomita 90 zuwa sama da haka, to shikenan aikin hajjinka ba za ka yi wani aikin hajji ba sai hajji na tamattu'i. In kuwa tsakaninka da Maka ƙasa da kilomita 90 ne, to aikin hajjinka ko dai ka yi hajjin ifradi ko kuma ka yi hajji na kirani. Wannan ita ce ka'ida. Ashe kenan za mu fahimta cewa ashe masu yin aikin hajji wanda yake hajji na masu yin aikin hajji na ifradi da kuma hajji na kirani, ashe wani adadi ne wanda suke yan kaɗan. Saboda menene? An ka kalli a ce kaf mutanen duniya yanzu daga cikin Maka, an ka kalli gabas da yamma, kudu da arewa na Makka, kawai duk wanda gidansa yake bai kai kilomita 90 tsakaninsa daga cikin Makka ba, to zai aikin hajji na ifradi ko kuma aikin hajji na kirani. Wannan yake nuna kenan mutanen kansu ƙasar Hijaz, wato a cikin Madina suke ko a sauran garuruwa ko a wani gari suke a ƙasar nan ta Hijaz wadda ake cewa ƙasar Saudiya yanzu, to za ka ga cewa wajibi ne ya yi aikin hajji na tamattu'i. Mutumin Najeriya zai aikin hajjin tamattu, mutumin Nijar zai aikin hajjin tamattu, mutumin Ghana zai aikin hajjin tamattu. Kowace ƙasa kake a faɗin duniya, mutuƙar Ba a ƙasa da kilomita 90 kake tsakaninka da Makka ba, to aikin hajji na tamattu'i ya zama wajibi a yi shi. Wannan kuma a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Baiti bai halatta ga wanda yake hajjin tamattu'i ne ya wajaba a gare shi ba ya juya ya ƙi yin aikin hajjin tamattu'i ya je ya aikin hajjin ifradi ko kirani, in dai ba gurare da aka togace ba. Kamar yadda na ga kamar ana min ishara da cewa lokaci yayi da za a ɗan tafi takaitaccen hutu, to ina ganin kafin mu ɗora sai mu je hutun nan, idan muka dawo kuma sai mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. Na'am. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kuma lokaci ne wanda an buɗe layi na telefon, za ku iya kira don tambaya ko neman ƙarin bayani, sannan kuma za a iya turo saƙonni a ainihin domin tambaya, ko da na sauti ne ko kuma na rubutu. Muna bayani akan abin da ya shafi aikin hajji, kuma mun magana akan cewa shi wannan aikin hajji ya kasu zuwa kaso uku. Akwai hajji na tamattu'i, akwai hajji na ifradi, akwai hajji na kirani. Ko da yake cewa kafin mu ci gaba akwai 'yan tambayoyi da mutane suka turo kuma suke so a amsa musu waɗannan tambayoyi nasu. To babu laifi insha Allahu za mu amsa wasu daga cikin waɗannan tambayoyi. Wannan akwai wanda daga Malama Zainab take cewa to da Allah malam, matar da ta zamanto bara ba ta iya samu ta yi azumi ba, yanzu kuma bana ta same ta, banan ma ta fara yin azumi na bana, sai kuma ta yi wani adadi ba ta iya samu ta ci gaba da azumin ba, ta haƙura sakamakon tun bara ɗin rashin lafiya ce ta kama ta, ba ta iya yin wannan azumin ba kuma ba ta samu sauƙi ba dai har dai azumi ya zo ya riske ta. To kuma shi ma na bana ɗin da ya same ta, ta yi wani daga ciki ba ta yi wasu ba, yaya za ta yi? To a nan abin da za mu ƙara fahimta wata abu ne, wata mas'ala ce da mun faɗe ta, mun ƙara maimaita ta cewa don mutumin da ya zamanto wato rashin lafiya ta hana shi yin azumi a shekara da ta wuce, sai ya zamanto wannan rashin lafiyar bai warke ba har kuma wata shekarar ta zo ta same shi, ko ya warke amma bai samu cikakkiyar ƙoshin lafiyar da zai rama azumin bara ba har azumin bana ya riske shi, to yanzu wannan azumi na bara ya faɗi daga kansa, ba wajibi ne ya rama ba, kawai zai zamanto ya yi ciyarwa ne. Wannan ciyarwa shine zai ba da kowace rana zai ba da mudannabi na abinci guda ɗaya. Mudannabi na abincin nan shine abin da ya shafi a gram 750 kamar yadda muka sha faɗa. Kuma mun sha ba da misali cewa yana da kyau mutane irin waɗannan abubuwa ɗin da ƙasashen duniya an ci gaba. In kana maganar abin da ya shafi wato awo a auna abinci, sai ya ga cewa tuni abin ya zama sananne a wurin mutane daban-daban. Akwai wata tambaya ɗin shi ma wanda wani bawan Allah ya turo, yana cewa mutum me hukuncin mutumin da ya auri, wato mutumin da astaghfirullah ya yi zina da mace, kuma bayan ya yi zina da ita sai suka tuba, sai yake so ya yi aure, sai suke so su yi aure na sunna kuma, menene hukuncin haka? Shin ya halatta su iya yin auren ko kuwa? Amsa nan shine na'am. Ai shi ita in dai mutum har babu wani abu, ma'ana ba muharramarsa ba ce wacce bai halatta ya aure ta ba, ba kuma wato ainihin 'yar uwarsa ce ta shayarwa ba, ba kuma wani abu ne ya hana ya aure ta na shari'a ba, in dai babu wani haramci na daban, dan dai kawai misali ba wai kawai ba, a'a, laifin da suka yi shine wal iyazu billahi sun yi zina ajallakumullah. Bayan wannan zinan da suka yi kuma sai suka tuba, kun ga ai abin alheri ne, an yi sabo an tuba, to kuma ake so a yi aure na sunna, to wannan ai alhamdulillahi wannan ya yi kyau sosai, babu haramci a tsakani, za su iya yin aurensu ba su da wata matsala. To sai wannan, na'am.
To bismillah insha Allah. Na'am, akwai sako da za a sanya mana na sauti, muna saurari insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, aminci Allah ya tabbata gare ka da irin ƙoƙarin da aka yi na fikihu da irin gulagulan maganan da ake mana.
Insha Allah.
To menene hukuncin idan mutum shi ya kasance ba mazaunin Makka ba ne, amma alabashi ya yi mutamatti sai ifradi wakil, menene matsayin wannan hajji da su sai kasance azumin musulunci? Salamu alaikum. Malam, sannan ku da aiki, sannan ku da hidima musulunci. Ina ji kai batun kala shine nauyi na azuzuma, azumi tamattu'i, ikrani, ifrad. To mutum ne shi ba mazaunin Makka ba ne, shi yana sane da ilimi, yana sane da cewa a yi tamattu'i aka yi, shi ya yi ikrami, menene matsayin wannan hajjin nan? Abu tambaya na kenan. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To kamar ita amsar ban sani ba, kamar tambayar na ji ta kamar an yau abin da suke cewa kamar nan kaga la yajuzu lil mukallafi na'am, ba wannan ba, na'am, a cewa shine cewa a shi wannan hajji na ifradi da kuma hajji na tamattu'i bai halatta ba ga mutum ya canza daga ainihin in dai wazifarsa shine ya yi hajji na tamattu'i, to bai halatta gare shi ya je ya yi hajji na ifradi ba ko kuma hajji na kirani. Amma an togace wasu gurare cewa a'a, idan mutum ya samu matsala ta waɗannan ɓangarori, wato akwai wasu gurare da aka togace daga wancan hukuncin da aka yi, aka ce a nan mutum zai iya canzawa daga hajji na tamattu'i ya yi hajji na menene, ya yi hajji na ifradi. Amma idan hakan nan ne to ba zai canza ba, ya ƙi yin hajji na tamattu'i ya kuma, ma'ana bai halatta ga wanda ifradi ga hajjin ifradi ko kirani ne a kansa ba, bai halatta ya je ya hajji na tamattu'i ba. Hakanan mai hajjin tamattu'i bai halatta ya koma ya hajji na kirani ko ifradi ba, sai dai idan da wasu 'yan uzurruka kamar abin da ya shafi macen da al'ada ta zo mata a wato lokacin da ta yi, shi ma akwai bayanin ta, za mu yi bayani a nan gaba insha Allah, saboda akwai ɗan tafsiri da yake a cikin maganar, yana da kyau makaranto mu zo wajen. To alayi halin dai wannan mai tambaya ɗin insha Allahu cikakken bayanin karatun nan yana nan a nan gaba, shine za mu ɗan tattauna shi nan gaba. Akwai mai tambaya da yake cewa ma tambaya ta ita ce a makarantar Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam, a menene hukuncin mutumin da auren mutum, wato wa ya auri matar ƙanwarsa, afwan, wa ya auri wato ainihin matar ƙaninsa bayan ya rabu da ita ko kuma bayan wannan ƙanin nasa ya mutu? Amsa a nan shine idan wato ainihin mutum ɗan uwanka yana aure, ya ƙaninka ko wanka ya auri mace sai ya rabu da ita ko kuma ya mutu, to babu matsala, za ka iya aurenta domin ba ta daga cikin ainihin matan da aka haramta a yi aure da su. Wannan a taƙaice kenan. Hakanan akwai mai tambaya shi ma da ya aiko yana tambaya kan cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, malam da Allah ina da tambaya. A cikin fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti kun yi magana cewa shin kwata-kwata bai halatta a daki yaro ba ne, ko kuma akwai gwargwadon yadda za a iya dukansa idan ya yi laifi? To shi ma wannan mun sha amsa wannan tambayar cewa wasu sun ɗauka cewa hukuncin farko da na ƙarshe shine su doki yaro.
Wato idan yaro ya laifi kawai sai a kama shi paw paw paw, ko ya yaro ya motsa, wani lokacin ma an rai ne ya ɓaci ana jin haushi sai a huce a kan yaro sai a mamake shi. To ba haka ne ba. Abin da yake shine cewa duka akwai iyaka, akwai kuma gwargwadon da ya kamata idan ya kama a yi. Sannan kuma shi dukan yaro ba shine hukuncin farko ba. Ana so ya zama ka tarbiyyantar da yaronka, ka saba gaya masa yi, kai masa nasiha ya karɓa. Ka saba wa wani lokacin ma ka saba wa yaronka in yi abu ka harare shi ma ya gane cewa hararen nan da ka yi masa kana nufin baka yarda da abin da yake ba. Wani lokacin ma ka tarbiyyantar da yaronka ya ga cewa kawai in yana abu ya ka ɓata rai, ya fahimci cewa wannan ɓata ran da kai ya nuna cewa abin da yake ne ba ka so, bai dace ba. Ma'ana ya zama akwai hanyoyi daban-daban na faɗakar da yaro, na hana yaro, da sanya yaro, ta yadda zai zama kafin a kai ga matakin duka, wannan matakin duka ya zama wani mataki ne wanda ba a ƙarshe yake, wanda zai zamanto cewa yaronka in ya zamanto cewa ka saba masa da waɗancan hanyoyin, to kafin yaro ya zama ya zama ya kangare. To idan aka saba dukan yaro ko da yaushe a make shi, ko da yaushe a mangare shi, ko da yaushe a kwaɓe shi, to zai zama na ya saba da duka, amma bai ji jikinsa ya gaya masa ba, baya jin daɗi. Saboda haka sannan idan aka zo dukansa kuma in ta kama, akwai gurare da aka yadda a doki yaro, amma shi ma dukan aka ce gaira mubarrihin, ba dukan da zai ji masa ciwo ba. Ba ana nufin ka ɗauko tsumagiya ba, ko ka ɗauko bulala, ko ka ɗauko madoki kai ta tafkar yaro, kai ta jibgar yaro, kai ta shauɗar yaro sai ka farfasa masa jiki ba. La la la, ba inda aka ce ka kame yaro, ko kai malaminsa ne, ko kai ubansa ne, ko kai wansa ne, ko kai kawunsa ne, ko kai menenansa ne, ka kama shi kai ta dukansa haka fasa masa jiki. To inda aka kuskura aka yi wa yaro dukan tsiya har aka fasa masa jiki, to sai an biya diya kai, ko aka sa jikinsa ya tashi kai, ko ya baki-baki, ko ya jaja-jaja, kowane mataki na irin wannan akwai diyyar da za a biya shi. Don haka bai halatta a yi wannan dukan ba. To kafin na rufe nan, an ƙara da mas'alan nan ta abin da ya shafi wato mas'ala ta wannan raba aikin hajji wa. Na'am, to akwai wanda yake turo saƙo yana cewa salam, ta ya za mu rinƙa samun shirye-shiryen ku na Alwilaya TV? Ina tare da ku amma ba na ganin shirin ku ko yaya, ko menene matsala? So ban san menene zan ce, amma ita dai ga shi dai kuma mutane da dama ban sani ba, wala Allah mene mai gyara za a nemo ko? Abin da za mu ce kenan, a nemi mai gyara ko kuma a duba akwai frequency da ake turowa na ita wannan TV wanda yana nan insha Allahu daga baya ana iya tura masa, masu kula da abin suna iya tura masa a frequency na ita wannan ta yadda za a yi sacin a dawo da ita. Amma dai ala ayi halin zuwa yanzu to mun ga dai da akwai an same ita wannan matsalar, kuma zuwa yanzu dai kusan alhamdulillah an warware matsala ɗin. In an karɓi frequency ɗin to ana iya bibiya kuma a duba a samu ainihin warwarewar ita wannan matsala ɗin. Na'am. Sannan akwai wata tambaya da ma yake cewa malam, dama tambaya ita ce menene hukuncin aure tsakanin mutum da ya oke wannan tambaya ɗin mun amsa ta. Akwai wasu tambayoyin a nan da ya kamata mu ba da amsoshinsu. Wannan shi ma wani bawan Allah Malam Abdullahi kenan, na'am, daga Nijar kenan, yana ya kwana ce salamu alaikum malam, barkanmu dai Alwilaya TV, barkanmu da barka da ƙoƙari, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Ina da tambaya cewa da Allah mutumin da ya zama shi'a amma kuma baya yin alwala da sallah irin ta shi'a, to yaya meye matsayin ibadarsa? To amsa a nan kamar yadda mun sha faɗa cewa idan kana bin wata mazhaba daban, wannan mazhabar da kake bi malikiya ce, hambaliya ce, Wata Hanafiya ce ko Shafi'iyya ce, duk wata mazhaba da kake bi daban. To idan kana ibada daidai da koyarwarsu, ka yi alwala daidai da koyarwarsu, sallah daidai da koyarwarsu, azumi daidai da koyarwarsu, ko me kai ka yi shi bisa koyarwarsu, to wannan ibadar da kai ta karɓu, ta yi, ba a da matsala da ita. Amma ina matsala take? Lokacin da yanzu ka ce kai yanzu ka karɓi wannan makaranta ta Ahlul Baiti, ka zama kana bin imamiyya, kai ja'afari ne, to a nan wazifarka shine ka yi alwala daidai da koyarwar wannan makaranta. Ma'ana duk makarantar da kake kaga za ka yi amfani da koyarwar makarantar. Ko misali, to wannan makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, to wannan makaranta ta Ahlul Baiti da kake binta, to tunda ka fahimce ta, ka ɗauke ta a matsayin makarantar da za ka yi ibada da ita, to akwai buƙatar in baka sani ba ka je ka koyi yaya ake, meye hukunce-hukunce na alwalaya suke a wannan makaranta, hukunce-hukunce na sallah da duk ibadu ya suke a wannan makaranta. Da wannan yanayi ne zai zamanto cewa ka sauke dukkan nauyi takalif da Allah ya ɗora maka. Ana yi min nuni da cewa lokaci za mu ɗan tafi takaitaccen hutu, to za mu ɗan dakata a nan, in muka dace mu ɗora. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi, muna bayani akan abin da ya shafi rabe-raben aikin hajji zuwa aikin hajji kashi uku. Muka ce duk mutumin da ya zamanto tsakaninsa da Makka wato akwai nisa da ya kai kilomita 90, wannan yake nuna kenan duk mutanen duniya, sawa'un suna cikin Saudiya ne ko kuma ko daga ina suke a faɗin duniya, to bai halatta gare su su zo su yi aikin hajji na ifradi ba ko su yi aikin hajji na kirani ba. A'a, wajibi ne su yi aikin hajji na tamattu'i. Duk da ba mai bayanin me ake nufi da aikin hajjin nan na tamattu ba, kuma ba mai bayani me ake nufi da aikin hajji na ifradi ba ko na kirani. Wannan lokacin ya kamata mu ɗan yi ishara kafin mu ɗan karanta wasu tambayoyi, kuma kada a manta cewa an buɗe layi ga duk wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani, yana iya kiran waya ko kuma turo da tambayoyi insha Allahu ta'ala. Cewa shi aikin hajji ɗin nan da aka yi magana cewa aikin hajji na tamattu'i shine aikin hajjin da yake ba a ware tsakanin umara da aikin hajji, abin da ya kama daga irami, hawan Arafa da Muzdalifa da sauran ayyuka, ba a raba su. Ma'ana ana yin su ne a shekara guda. Shi aikin hajji na tamattu ana yin sa ne a shekara guda ɗaya kenan. Abin da ake nufi a shekara guda shine wannan shekarar da ka tafi za ka yi aikin umara, to a ita za ka yi aikin hajji na tamattu'i ɗaya kenan. Sannan kuma ita umara ɗin nan da ita da aikin hajjin su suka haɗu suka zama aikin hajji na tamattu'i. Ma'ana aikin hajjin tamattu ba wani abu ne umara daban hajji daban ba, a'a, da umarar da aikin hajjin su ne suka haɗu sai ake ce masa aikin hajji na tamattu'i, hajjin tamattu. Sannan wannan aiki hajji na tamattu ba a yin sa a kowane irin lokaci sai a cikin watanni na aikin hajji. Waɗannan watanni na aikin hajji su ne Zulqa'ada, su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja. Waɗannan watanni guda uku su ne watanni da ake yin aikin, wato aikin hajji na tamattu'i a cikinsu. Wannan shine aikin hajji na tamattu'i. Sannan kuma bari na ɗan karanto waɗannan abubuwa ɗin don ya zama ƙarin fa'ida a cikinsu. Na'am, suke cewa shi wannan hajju tamattu ɗin yakhtalifu hajju tamattu'i an al-ifradi wal qirani fi kaunihi ibada wahida murakkabatun aw murakkabat ibadatan fi kaunihi ibadatan wahidatan murakkabatan min umratin wa hijjatin ko hajatin. Shi hajji na tamattu'i ya saba da hajji na ifradi da kirani cewa shi aikin hajji da umararsa da hajjinsa ibada ce guda ɗaya, in aka haɗa su shine ake ce masa hajjin tamattu'i, wato umara da hajji a tare shine ake nufi da hajji na tamattu'i.
Saboda haka amma yanki na farko, kashi na farko a cikin wannan aiki na hajjin tamattu'i shine umara. Sannan ita wannan tuqaddamu alal hajji ko alal hijjati, ana fara yin ta ne. Wato mutum zai tafi, in ya tafi zai fara yin aikin umara. In ya tafi umara, wa tufsalu bainahuma aw wa tafsilu bainahuma muddatun zamaniya. Bayan haka sai kuma ya zama bayan mutum ya gama aikin umara, to shi kenan akwai ɗan wani lokaci da zai raba tsakanin wannan hajjin nasa da umara. Ya tahallalu fiha al-insanu min ihramil umarati, sai ya zamanto cewa bayan mutum ya sanya kayan ihrami, to yanzu ya fita daga ihrami. Wa yahillu lahu ma yahrumu ala al-muhrimi. Na'am, na'am. To bismillah insha Allah.
Ina malam barka da wannan ƙoƙari.
To barkan mu da insha Allah.
Barka dare, barka da ƙoƙari, barka da fahimtar da al'umma.
To To masha Allah, barkan mu dai. Madalla.
Suna na Aminu Kafinta.
To Malam Aminu Kafinta, barkan mu. Na'am.
Yawwa, tambayar da nake da ita ita ce malam.
Na'am.
Kamar mutumin da ya rauka ruwa a sallah.
Na'am.
Sai ya zamanto zai yi kabali, ai ba a duka. Sai ya zamanto zai yi ba'adi.
Na'am.
To idan ka gana da farko ya yi sallama ta farko, sannan zai dawo ya kawo abin da ya yi manta.
Na'am.
To idan ya kawo sai ya sake wata tahiyar sannan ya sallama ko a'a kawai sallama zai to ba ya sake tahiyar ba.
To ala ayyi halin, kamar da ka yi tambayan nan cewa mutumin da ya rafkanuwa a sallah zai yi ba'adi, na farko a fiqihu na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, mustalah ɗin qabli da ba'adi babu shi. Wato duk wata sujjada ta rafkanuwa da za ta samu mutum, to zai yi ta ne a bayan sai sallama. Ma'ana babu wani abu da zai janyo mutum zai wato ainihin zai yi sujjadar rafkanuwa a sallah sai a ce kuma a'a zai yi ne kafin ya sallama. Duk wani gyara irin wannan sai bayan mutum ya yi sallama. In ya yi sallama to sannan kuma sai a ce na'am. To akwai wani a kan layi.
Na wuni malam.
To ina gajiya, masha Allah. Na'am. To wayar ta katse kenan ko? To ala ayi halin. To a taƙaice abin da nake so na ce da malam idan yana ji na shine cewa Malam Aminu Kafinta kenan, mu ba mu da mustalahin qabli da ba'adi. Duk wata sujjada da za a yi ta, to za a yi ta ne bayan an yi sallama. Wannan kenan. Sannan idan mutum ya yi sujjada ɗin nan guda biyu, zai na'am, na'am. To babu laifi, muna da wani.
Malam.
To ina gajiya, masha Allah.
Malam, ina so a taya ni da addu'a.
To Allahu akbar, Allah ta'ala ya biya maka bukatunka na alkhairi. Na'am.
Suna na Fatima.
Awo to na Fatima ce kenan, masha Allah Fatima. Allah ta'ala ya biya miki dukkan bukatunki na alkhairi, ya miki albarka, ya albarkanci
Ina so na iya karatu ne sosai malam.
To insha Allah in dai ana yi ana ƙara ci gaba da addu'a, ana himma, to in Allah ya so ya yarda za a yi karatu. Allah ta'ala ya sanya ki daga cikin masu karatu waɗanda za su taimaki addini da al'umma baki ɗaya. Na'am, bismillah. Na'am. Na'am. To babu laifi, kamar wayar ta katse kenan ko? To saboda haka Malam Aminu Kafinta, idan aka yi ita wato ainihin sujjadan nan, to kuma sai a yi tashahhud. Yawwa, sai a yi tashahhud shi kenan, sai a yi sallama insha Allah. Na'am. To kun gani, to akwai mai tambaya kuma wanda ya turo shi ma inda na'am. To muna jin ku malam, bismillah. To bismillah. Na'am, bismillah, muna jin ku.
To ina ga su ba sa jin idan an kira, ina ganin tunda mu muna ji, sai a yi magana kawai. In aka yi magana daga an kira aka yi magana, to mu za mu ji abin da ake faɗa. Wani lokacin shi layin yakan ba da irin wannan matsalar, sai zama mu muna ji, shi wanda ya kira baya jin mu, amma inda zai ci gaba da bayanin tambayarsa ko kuma maganar da yake so ya faɗa, mu za mu ji ta insha Allahu ta'ala. Yawwa. To a cikin wannan bayanin da muka ɗauko akwai tambaya ta wannan ma da yake cewa ba salam, bayan gaisuwa da fatan alheri, tambaya idan mutumin da ya yi hajji amma yana mazhabar sunna ya fahimci mazhabar shi'a, zai sake hajji? Daga Abubakar Yahaya. To dai mun faɗa kamar yanzu ba daɗewa a wata amsa da muka faɗa, muka ce cewa in dai kana wata mazhaba, wannan mazhabar da kake cikinta sai ka yi ibada, aikin hajji ibada ne, amma ka yi ibadan nan daidai da koyarwar wannan mazhaba din. So saboda haka yanzu idan ka fahimci wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ka ce za ka yi addini da ibada bisa koyarwarsu, to ba ka da buƙatar cewa sai ka sake, wato ba buƙatar cewa sai ka sake wannan ibadar wacce kai ta baya ta wadatar insha Allah. Sai dai kuma a babi na mustahabbi idan kana so ka yi shi kenan. Na'am. Sannan akwai wata tambayar da yake cewa assalam ya malam, barka da dare. Tambaya ta ita ce, meye matsayin macen da ta yi wankan janaba daga baya sifam ya fito? To a nan idan ya zamanto cewa shi wannan maniyi da ya fito ba nata ba ne, da za mu kaddara ai na namiji ne yana tare da ita sai ya fito, to in dai ba nata ba ne, to shi kenan a nan wani kanta bai lalace ba, kawai dai za ta tsaftace, za ta tsarkake jikinta shi kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da yau, barka da yamma.
To barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, kuna ga da Alhaji Hassan daga Wada.
To masha Allah, Alhaji Hassan, barka dai.
Na ji malam ya yi bayani akan rabe-raben aikin haji.
Na'am.
Akwai ifradi, akwai kirani, akwai tamati.
Na'am.
To mu muna nan Najeriya, amma Allah ne mabiyin makarantar Ahlul ne.
Na'am.
Amma da na je aikin haji, sakamakon ƙurewar lokaci ba da mu yi tamattu'i sai muka yi ifradi.
Na'am.
Akalla yanzu shekara 20 kuma sai da jimala yana bayani akan wajibi ne mutumin da ke wajen ɗan Saudiya ya yi tamattu'i.
Na'am.
Ai, to kaga mu kuma ibada shi ne ke tambaya, to malam, ya yanayin aikin hajjin mu?
Na'am, to shine abinda kamar ɗazu abinda na fara ba da amsa shine cewa akwai waɗanda aka togace, kuma gashi an min magana cewa lokaci ya ƙare. Ban sani ba malam, tunda abina sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana, akan wannan nukudan nake zan fayyace ta. Ga kuma maganar malam da na fara ba da amsa, shi ma wannan da ya yi tambaya cewa idan mace ta yi wanka sai mani ya fito mata, cewa in dai ba maniyinta ba ne, na namiji ne ya fito, to shikenan wankanta yana nan. Amma sai dai in ta tabbata yanzu wannan da ya fito nata ne ya fito sabo, to wannan kuma shikenan bayan ta yi wanka, ma'ana wani mani ya ƙara fitowa nata ne daga gare ta, to wannan sai ta sake wanka. Amma in ba nata ba ne, to shikenan za ta tsafcin da shi mani najasa ne a makarantar mu, to za ta tsaftace ita wannan najasa, ta tsarkake gurin, in kaya ne, in jiki ne ya taba, ta wanke, sannan ta ci gaba da ibada. Shi kuma wannan malam ɗin a biyo mu sati mai zuwa da izinin Allah za mu yi bayanin wannan mas'ala insha Allahu ta'ala, saboda ana min magana cewa lokaci ya ƙare, sai a tara a wani satin. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.